ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Saboda me?
وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna darasi, wato yau 6 ga watan Ramadana, kamar yadda karatu yake tafiya a Suratul Hajji. Har yanzu ba mu fara magana akan Suratul Hajji ba, amma yau ba cikin ayan da za mu tashi, za mu tashi daidai wurin da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana ga dukkan waɗanda suka zama masu tsaurin kai, musun tashin alkiyama, da waɗanda suke ganin girgizan ƙasa ba daga Allah ba ne, da waɗanda suke gani in an mutu ma ba za a tashi ba, kuma ko girgizan ƙasan nan ma in an zo al'amarin tashin kiyama za su gudu su tafi wani wuri. Allah ya ce a'a, ni na gaya muku, na muku wato, na muku alat, na muku alama, na muku wato duka shagube, ku ji tsoron tashin kiyama. Na muku ko waɗanda kuke karanta scientist, duk wani mai ilimi a duniya shi ya kamata ya fara gane girman Allah, saboda iliminsa da yake da shi yana gani. Kun ji abubuwan da muka faɗa a baya kaɗan, faleti faleti na ƙasashen duniya, akwai ƙananan faleti, akwai manya-manyan faleti, wanda na kira shi da suna plate plate plate. Ina fata an gane, domin shine in za ka fassara shi da Larabci shine ka fassara shi kaman wato abu mai faɗi, wato kaman faranti plate. Kun gane? To wani nashi babba ne, wani ƙarami ne, wanda suke gaba-gaban shine aka girgiza su. To har Allah madaukakin sarki bayan mun ji maganan faleti ɗin nan, Allah ya zo ya gaya mana ya ce to waɗanda suke musu tashin alkiyama kada su damu su yi izgili, wannan lokaci yana zuwa. Wanda suka shirya kuma su yi aikin Allah, su yi sallah, su yi salati, su yi istighfari, wato su tara ladaddaki da yawa domin su samu wato idan Ubangiji ranar kiyama ya zo za a same su wato da tarin aiki da yawa. Wannan shine kawai maganganu da muke ciki. To har waɗanda suka yi musun tashin alkiyama, Allah madaukakin sarki ya zo sai ce to ga yadda ne wannan halitta, to haka nan tashin alkiyama duk wanda ya mutu zanta da shi. Domin maganan wani yana ga in an mutu ai ba za tashi ba ko? To sai Allah ya ce gashi bari dan muku bayani, wannan abin da kuke mu'amala da shi ne kullum. Zai yi wahala a danginki ba matan da ta taba aihuwa, zai yi wahala a danginka ba matan da ta taba aihuwa, zai yi wahala a zuriyanku a ce ba matan da ta taba samun ciki ta yi bari, zai yi wahala. To tun da haka ne, to mun ce mata mai ciki za ta haifi abin da yake cikin cikinta. Idan mata ta yi bari, ku tambaye ta wani irin ciwo take ji. Waɗansu sun ce barin ma ya fi aihuwa zafi, haka waɗansu malamai suka ce.